Ƙorafin da ya biyo bayan da ita Sa'adatu Aliyu da ake wa laƙabi da Tamama ta yi ƙara ofishin karewa tare kuma da bibiyar haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights da ke nan Kano, inda take koken cewa mijin nata wanda a halin yanzu tune mata shika har uku, wato dai mawaƙi Usman Mai Dubun Isa, ya ci zarafinta, al'amarin da a ƙarshe har ta kai ga ya karya mata ƙashin kwankwaso.
Sa'adatu Aliyu ta Mama Fage. Na zo ne don na shigar da ƙorafi akan tsohon mijina da na rabu da shi kimanin shekara 2, Usman Mai Dubun Isa. A sanadiyar duka na da yayi, ya biyo na uwar ɗaki, ya dake ni, ya kuma zalunce ni, ya kikkifa min mari har na faɗi. Sanadiyar faɗuwan nan da na ya ringa jana, ina rirriƙe abubuwa har sai da ya fito da ni, ya kinkimo ni, ya tiƙa ni da ƙasa a falo. Bayan haka na tashi ina neman yadda zan yi, ya ɗauki fiyo wata ya ringa fetsa min a idona. A bisa sanadiyar kuma ina da asma a wannan lokacin, Allah ne ya rufa min asiri har na kai wannan lokaci na tafi gaban iyayena aka shigar da ƙorafi. Ƙorafin da muka shigar, mun je a bisa da sanadiyya a neman min haƙƙina. Shi kuma mai shari'a ya kawo mun wani zance na daban cewar na yi haƙuri na bar wa Allah, na yafe masa. To a wannan lokacin haka na ce na yi haƙuri na bar wa Allah, tunda ban san ƙarshe shari'ar me za ta kasance ba, ina jin za a neman min haƙƙina ne, sai na ji shiru. To wannan duka da ya mun na idona, gashi yanzu na samu matsala a idona, ba na gani da shi, kuma bayana ya samu matsala. To shine muka ƙara komawa human rights, aka je aka samu 'yan sanda domin shigar da ƙorafi na akan wannan zaluntata da aka yi. Mun shigar da ƙorafi hukumar 'yan sanda, muna cikin shari'a, yaya za a yi a bi min wannan haƙƙina na rashin gani da nai na fuskata, fuskar hagu na, wannan idona na hagu ya samu matsala. To haka dai duk wanda ya zauna suna neman cewar a yi haƙuri, su ma ba a kan neman haƙƙin nawa ake ba. Duk wanda ya zauna sai ya ringa cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. To ina neman mahukunta da kuma sauran shugabanni da a taimaka mini a shiga wannan kes ɗina a neman min haƙƙina.
Su likitoci akwai wani rahoto da suka bayar na cewa matsala ta samu ne gagaruma dangane da bayan ko idan?
Tabbas, lokacin da muka je wajen 'yan sanda suka umarce mu a komar da ni asibiti domin a yi cakin ɗina a wannan idon da ya samu matsala da baya. Mun je iya bakin ƙoƙari, sai da muka kwashe kimanin sati 2 muna fama da zirga-zirga da asibiti. An ce mun wannan idon nawa ya samu matsala, yanzu a sanadiyyar wannan dukan nawa ganina ya tafi.
To misali, shi mijin naki Malam Usman Mai Dubun Isa, an kira shi ya tabbata ko kuma akwai dai wata magana akan cewa bai wannan ba?
Tabbas, lokacin da aka kira shi 'yan sanda ya faɗa musu duk abin da ya yi a kaina ba ƙarya ba ne ba, ya aikata shi. Kirana shine a duba wannan kes ɗina a yi adalci kamar yadda shari'ar addinin Musulunci ta gindaya. Duk wanda ya maka rauni ko ya raba ka da wani sashi na jikinka, wannan shari'a za ta yi doka a bisa tsakani ga Allah. Ina kirari da hukuma da kuma manyan shugabannin ƙasar nan a shiga al'amarin.
To yanzu kuna tare da shi mijin naki ko kuwa?
A'a, ba ma tare da shi. A lokacin ya dake ni na dawo gida, za a yi zaman shari'a na farko, to bai zo ba a lokacin. Har alƙali ya ba da umarnin cewar ya yi laifi akan wannan zuwan da bai ba. Bayan mun dawo gida ya kirawo mahaifiyata ya ce na je ya sake ni saki uku. A ɗora daga inda aka tsaya.
Hawwa'u Shehu Fage ita ce mahaifiyar Sa'adatu, ta bayyana cewa a halin yanzu dai lafiyar 'yar tata tana cikin wani mawuyacin hali, duk kuwa da irin abin da suka yi koken cewa shi Malam Usman Mai Dubun Isa ya ci zarafin 'yar tata da har ta kai ga ya yi mata shika uku a gaban mutane.
To cikakken suna.
Da farko dai ni sunana Hauwa Shehu Fage, ni ce mahaifiyar Sa'adatu Aliyu ta Mama Fage, wadda Malam Usman Mai Dubun Isa ya aure ta kuma ya zaluntar da ita har ya yi sanadiyar ta rasa idanta na hagu ɗaya a sanadiyar dukanta da da kuma wani sassan jikinta kamar bayanta haka. Kuma muna neman taimakon al'umma da 'yan uwana sharifai da malamai da gwamna da sarki da al'ummar annabi gaba ɗaya Su taimaka mana akan wannan zalunci da wannan bawan Allah ya mana. Muna neman taimako don yarinyar nan tana cikin wani hali a sanadiyar dukan nan da yi mata. Wallahi ba ta gani da idan ɓangaren da ida ke ta, ga cututtuka, ga ba mu da ƙarfin da za mu ce za mu iya wannan mutumi wani abu, kuma duk inda muka je ƙoƙari ake yi mu yafe masa, ba shi ya kula da lafiyarta ba, ƙoƙari ake yi mu yafe masa. 'Yan sanda mun je gurin su, mun je gurin alƙali, amma duk wanda muka je gurin shi ne ma ike yi mu yafe, mu yafe, mu yafe, zancen su kenan. Ba a ganin halin da yarinyar nan take ciki. Muna neman taimakon al'ummar Annabi. Mahaifinta yana nan, amma shi ma ba shi da ƙarfin da zai ce zai iya mai wani abu. Sai dai al'ummar Annabi a taimaka da sarki mai adalci da gwamna, uban kowa, uban talakawa, ka taimaka wa yarinyar nan. Ku shiga al'amarin yarinyar nan, ku duba, ku duba mana, mu ba mu da kowa sai Allah sai ku.
Kwamar da Umar Sani Galadanci shine sakataren ƙungiyar ta Universal Declaration of Human Rights, ya bayyana cewa wannan koke ya same su.
To ko shakka babu wannan yarinya ta zo ta sami ma ofis da korafinta, kuma yanayin yadda ta zo ma sai muka ga baki ɗaya ma wato abar tausayawa ce, abar kuka ce, duk wanda ya riga ya ga lokacin da ta shigo. Ba don komai ba, ta zo mana da korafin tsohon mai gidanta akan cewar sun samu wata 'yar matsala, 'yar hatsaniya ta tsakanin ma'aurata. Don haka ya rufe ta da duka, ya kama dukanta ba hagu ba dama, inda duk ya jikkata ta, ya ɗanyi mata raunuka da dama. Kuma ta nuna mana cewar an je kotu kusan shekara 2 aka yi kes ɗin, daga baya dai ta ji kes ɗin bai yi ba. So da haka muka ga babu wani abu da zai a matsayin mai ƙungiyar kare hakkin ɗan adam illa iyaka mu fara nemo wannan tsohon miji nata mu ji me ya faru. To du mun karɓi nambobin wayoyinsa guda uku a hannunsu, mun kirawo su ga baki ɗaya, ba a samu komai daga wannan ainihin namba waya ba, bai samu kira ba. Muka ga babu wani abu da zai yi cikin lauyoyinmu da muke ainihin taɓa alli da su idan wannan abubuwa sun samu, sai muka ga za mu yi shawara mu taɓa lauyan mu ɗaya daga ciki, shine Barista Hafiz, mu ga cewar me ya kamata ta shawara za a bayar. To mun kirawo shi, mun tabbatar masa da cewar ga abin da yake faruwa. Yarinyar nan ya duba ta, yace babu wani abu da za a yi illa iyaka sai dai a yi rubutun takarda zuwa a ainihin DC na nan jihar Kano, wato Deputy Commissioner of Police. Aka yi rubutu aka kai masa wannan takarda domin ya tsaya ya karanta ta, ya duba, nan take ya ƙoƙari a je a nemo wannan bawan Allah. Da aka nemo wannan bawan Allah, duk muna zaune ya amsa irin abubuwan da ya aikata, kamar yadda yarinya ta yi bayani cewar ga abin da ya mata, ga abubuwan da ya faru. Kuma nan take kowanne yadda, ba wani abu da aka fara yi illa iyaka a matsayin mu ne ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, mu in dai ɗan adam ne ko a kabari yake, in ka ci zarafinsa za mu yi tsaya mu kai da fata mu ga abin da zai yiwu. Nan dai jami'an tsaro da sauransu da wani ɗan uwansa da suka zo tare suka nemi a samu wata maslaha. Muka ce maslaha a fara duba jikinta shine maslaha farko. Nan da nan suka ba da izini aka ɗauke ta aka kai ta asibitin gwamnati inda aka dudduba ta, kuma nan take suka biya dukkanin haƙoƙin rashin lafiyar na magunguna da aka yi mata, aka duba ta, wanda yake a halin yanzu kuma wannan magana tana ainihin gaban jami'an tsaron jihar Kano, kuma suna ƙoƙarin kai su kotu domin a tabbatar da wannan abun. Da haka dai mu a matsayin mu na yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, kamar yadda wannan abin ya zo mana, mun tabbatar da cewar rundunar jami'an jihar Kano ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta yi abin da ya kamata a gare ta. Kuma mai girma gwamna mun tabbatar da cewar idan ya ji irin wayannan magana, yara ne wayanda suke ko mu ce yarinya ce wacce take a yanzu an zare mata sha'awar auren ma, irin wannan zaluncin da aka yi mata, bata huce aure ba, bata huce komai ba, amma duba da irin yadda aka azabtar da ita a wannan hannun mai gida nata, completely an zare mata sha'awar aure, wanda ko nan gaban su kansa muna da ikirarin cewar za mu iya gurfanar da shi a gaban kotu domin ya halatta ya haramta mata sha'awar ɗa namiji ta fuska auratayya. Wannan irin abubuwan da ake yi a jihar Kano na yawan irin zaluntar da doke-doken mata da aka yi shine ba mu da buƙatar su. Kuma wannan kes da yake gabanmu ba gudu babu ja da baya, za mu tsaya mu ga inda abin da hali na shari'a, duba da cewar mun san shari'ar nan, mun san inda ya kamata a yi ta. Duk wanda ya nemi ya kawo wasu al'amura akan harkar shari'ar nan, mun san daidai za mu yi rubuce-rubucen duk da ya kamata a kansa. So wannan yarinya ko shakka babu bayan an je asibiti, domin kowanne muna taɓa alli ne akan irin huruminsa, domin mu ba mu da irin wannan ilimin. Mun kai ta asibiti, likita kuma ya rubuta takardar cewar a yanzu haka a jikinta Idanta na ɓarin hagu ya tashi daga aiki har abada shi da aiki, kuma sakamakon wannan duka ne. Ba da bayan wannan lakatta ta taɓu, wanda yake duk wannan sanadiyar dukan ne. Akwai ko da an shekara nawa ne, akwai kes ɗin da ake cewa backfiring. In ya riga ya backfiring irin wayannan abubuwan, domin a yanzu haka ba wani ɗa da ya kuma dukanta tun wannan dukan da aka yi, babu wani mutum da ya kuma auren da tun wannan aure da aka ce ma bayan ya illata ta kuma ya yi mata saki uku. To kaga wannan abu ne wanda yake dole ka zare wa yarinya sha'awar aure. Don haka wannan magana mun tabbatar da cewar ko shi aka yi wa yarsa, na tabbatar in yana raye ba zai bar wannan abun ba. Don haka a matsayin mu ne ƙungiyar kare hakkin ɗan adam, babu gudu ba ja da baya, sai mun ga da aka tabbatar da wannan yarinya hakkinta.
Shi kuwa barista Hafiz Ahmad Bichi ya bayyana cewa duk da irin tangwarmar da aka yi da shi Usman Mai Dubun Isa kan lafiyar matar tasa, yadda take koken ya ci zarafinta ta hanyar yi mata dukan tsiya da har ta kai ga a halin yanzu ba ta iya gani da kyau, za su bibiyi haƙƙin wannan mata daga nan har zuwa inda za a.
Wata abin da yake faruwa, ita yarinya Sa'adatu Aliyu, 'yan human rights su suka sanar da ni cewar ga halin da ake ciki. Ta rasa idanta a sanadiyar duka da mari da cin zarafi da tsohon mijinta yi mata, Usman Mai Dubun Isa, kuma ba su da ƙarfi na ɗaukar lauya ko kuma na tunkarar shari'a ma gabaki ɗaya. Duk inda suka je sai a kore su da makamancin haka. So da na samu wannan labarin, na interview da ita da iyayenta da ragowar danginta, sai na yi rubuta takarda ta ƙorafi na neman bin haƙƙinta zuwa ofishin kwamishinan 'yan sanda. Kuma alhamdulillahi sun karɓi takardar da muhimmanci, suka kuma gayyato shi Mai Dubun Isa ɗin domin su ji ta bakinsa. Ya yi kirari cewar haka ne an yi wannan abin, ya mammare ta, kuma ya san sanda yake marin nata tana gani, duk da yana da'awar cewar tana da ciwon ido kuma kowa an yi mata aiki, amma dai tana gani, tana mu'amalarta. To yanzu kuma ya dukan da ya mata ya sanadiyar cewar ta rasa idanta na hagu, sannan ta samu matsala na laka wanda yanzu ba ta yin sallah kamar yadda kowa yake, dole sai dai ta zauna, ba dama ta yi tsugunno. Wannan ya sa su kansu 'yan sandan suka bazama. Shi da kansa akwai wani ubangidansa, shi ya ɗauki nauyin aje a bincika lafiyar yarinyar nan. Likitoci suka tabbatar cewar idan nan na hagu ya samu matsala, kuma na daman ma yanzu dole ya ta dinga shan magunguna ana kula da ita, domin shi ma ya samu naƙasa. Sannan bayan spinal cord ɗin ita ma ta taɓu, wanda yanzu an da asibitin da aka je an bata magunguna ya ta yi jiya na wata 6. To bayan an kammala wannan mun dawo, duk hanyar da za a ce za a bi maslaha an bi, amma mijin nata ba mu san abin da yake faruwa ba. Shi yana ganin cewar to a tafi kotu mana ko menene, in kotu ta tabbatar mai shi yayi wannan a sanadiyar dukan da ya mata tunda baya musu, to a hukunta shi, shi ya fi mai baya buƙatar wani taimako ko kuma afuwa. Ya ba ta haƙuri ma ko ya ba 'yan uwan, abin ya gagara. To bayan da mu ma za mu muka ce to a tafi a yi shari'a, duk da cewar akwai OC wanda yake gudanar da shi, yana ta emphasizing lalle ilalla sai yarinyar nan ta haƙura da haƙƙinta, an yi sulhu ta tafi gida. Wanda a wannan sulhun da yake magana, shi mai gidan Mai Dubun Isa yana magana ne zai ba ta aikin yi da jari, kuma ya yi shi ne don Allah, kuma bai ya side ɗin wanda yake bashi da gaskiya. Amma shi yana ta emphasizing haka. Saboda ka baya sun gaya mana cewar an samu direction har an za a kai kes ɗin kotu, sai kuma aka kawo mana issue na cewar wai akwai wata shari'a da aka yi a Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu wanda ta sallami karar. Na tuntuɓi yarinyar, ta ce ai alƙalin ne ya ce lalle ilalla ta yi haƙuri ta bawa Allah, shine dalilin da ya sa har aka samu wannan. So yanzu 'yan sandan DC, Allah ya ƙara mai lafiya, ya tattara lauyoyin da suke command ga baki ɗayansu na state CID, to su ba shi shawara. Su kuma suka ce to sun fahimci abin, amma suna da buƙatar wannan record na kotu su gani me ya gudana.
Kuma me ake ciki? To, a bisa tsarin shari'a, shi koda ta ce ta yafe a gaban kotu, sannan in the course of wannan hurt din ko kuma injury da ta samu sai resulting wani abu, to tana da dama ta koma ta ce a bi mata haƙƙinta. Ga misali, an mari mutum, lokacin da aka marai yana ji, amma saboda wannan ciwon ya ce da farko ya ce ya yafe tunda mari ne kawai shikenan, amma sai ya kasance ya rasa jinsa ko ya rasa ganinsa, to yana da dama ya koma ya ce a bi mai haƙƙinsa na rashin ji ko na rashin gani. Za ku ji cewar ko da cajin mutum za a ce in the course of, a sanadiyar abu, domin ciwo za ka ji wa mutum ciwo amma ba ma zai nuna ba sai ya ɗau wani shekaru ma. Kuma tsarin shari'a ta laifi ba a cewa akwai limitation na shekaru ko na lokaci, in baka je ka ɗauki mataki ba shikenan ka yi asarar haƙƙin. So abin da muke kira shine gwamnati ta yi la'akari, musamman da hukumar 'yan sanda, haƙƙinsu ne na kare dukiyoyi da lafiya na ɗan adam, duk wanda yake ɗan ƙasa ne. Sannan haƙƙin gwamnati ne in dai aka ce mutum ya rasa wani sassa na jikinsa ko ya rasa rai ko makamancin haka, to ba wai haƙƙin mai shi wannan wanda aka jiyo ciwo ba ne kaɗai, haƙƙin gwamnati ne ta tabbatar cewar an bi mai haƙƙinsa. Sannan haƙƙin ƙungiyoyi ne na kare 'yanci ɗan adam su tsaya su zajirce su gani cewar an gudanar da adalci a gudanar da wannan bincike da kuma shari'a. Ba wai a ce wai an yafe ba shikenan, to an samu fa gaba. Kuma wannan yarinyar marainiya ce, bandin marainiya ce, haƙi ne na sharaftaka, tunda sharifiya ce, su ma sharifai su tashi a gaya za a yi a bi mata hakinta. Ba ta muka kuma dole ya an cutar ko an hukunta Mai Dubun Isa ba akan wai yayi laifin. Shi da kansa yake son a bi hanyar da za a sauke mishi wannan. Duk wanda ya shigo ya ce ba hakan ba, to sai ya kawo mana mafita ta shari'a, sai mu ban magana kuma zuwa ga Allah. Amma mun tabbatar cewar haƙi yana nan nata kuma wajibi ne a bi. Mu a ɓangaren mu na lauyoyi ba gudu ba ja da baya. Aƙalla yanzu yarinyar nan ta samu support na lauyoyi su 36.
To tun da shi
Kowanne a shirye suke su fito.
Tun da shi wanda ake zargi, shi Mai Dubun Isa, ya yi admitting cewar zai iya biyan ta haƙoƙinta, amma me yasa kuke so kuma sai an je kotu yanzu?
A'a, ai shi yake buƙata. Cewa in kotu ta tabbatar masa cewa wannan sanadiyar dukan shine ya jawo mata wannan asarar idan da kuma injury na bayanta, to zai biya. Amma a haka nan shi kansa mai gidan nasa ai yayi ƙoƙari ya ce to ka kaya mata me za ka iya ba su su yi haƙuri su ban magana. Ya ce a'a. Kaga bayan da za yi. Saboda abin da yake faruwa bayan ya sake ta saki uku fa. Na ji ana ce mai malam saki uku ya mata lokaci ɗaya, sannan kuma ya ƙwace kayan ɗakin ta gabaki ɗaya cewar shi ya yi mata. Ka yi kyauta kana malami kuma ka ce ka ƙwace kuma kayan ɗaki, kayan tasarrafi na mata. To yana da kyau kuma ku bibiyi. Da haka suka ce to a jinkirta, tun da a ranar Alhamis ɗin za a kai kotu. Sun shirya sun komai, ina ganin har sun nemi direction ma, an ba su direction izinin kotun da za su kai. To amma saboda wannan suka ce a ba su dama su lauyoyin command su samu records na kotun, su ga kuma me yayi, sannan su faɗi matsayin da za su. Shin za su kai kotun ne ko shi kenan bata da haƙi su sallama ƙara?
To kuna zargin akwai wani ne wanda yake da ra'ayi wanda yake a bayan abin da yake so kar a kai wannan?
To ai ka san aka ce mutum ya girma, musamman a Najeriya, akwai waɗanda suke jin they are above the law ko kuma za su yi amfani da influence nasu. Amma abin da nake son jama'a su gane shine yanzu lokaci ya kai da doka ta ba wa private lawyer ya prosecuting in case, ya kai ƙara direct kotu ta saurare su har a yi hukunci. Kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun san da wannan, su kansu za su iya, ba ma sai lauya ba. Amma private lawyer an ba shi wannan dama. In 'yan sanda sun ki, sai kuma ka tafi kotu. High court tana da hurumi a kai, Upper Shari'a Court suna da hurumi a kai. Ba ma ya ka nemi izinin Attorney General ba. Haka dokar ta ce ƙarƙashin sashi na 108 E, akwai 121, duk wannan sabo shari'a duk sun ba da. Akwai cases na Supreme Court da duk yayi pronouncing din cewar private lawyer Yana da dama ya prosecution.
Amma kafin a kai ga haka, kana da wani kira da shi kwamishinan 'yan sanda ko hukuma da yadda kake ganin za su iya shigowa su daidaita wannan al'amari?
Ai daidaita, kiran da zan yi wa hukumar 'yan sanda, suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, shine su tabbatar kes ɗin nan an kai gaban kotu. Idan kotu ta zo ta ce Usman Mai Dubun Isa ba kai laifi ba, wannan dukan da kai ba shi ba ne, wannan kawai a sallame shi ce. Ba a buƙatar wani sai ya biya diya ko makamancin. Idan yau Usman ya ce a ai wannan diya tunda na rabin rai ne, miliyan 87 zuwa miliyan 90, ga wani abu ya bata, tunda an ce mun mai kuɗi ne, sai kuma a duba yan uwan a ba su haƙuri. Duk wannan maslaha ce. Amma dai a ce ɗan adam bai isa ba, a zalunce ka, kuma a ce ba a isa neman maka haƙƙinka ba, babu shari'ar a duk duniya, babu. Abin da yake faruwa, su 'yan sandan ne suka ce ba sa buƙatar ko mu ɓangaren da muke neman haƙƙi ko ɓangaren waɗanda suke ake tuhuma su kawo musu wannan rekod. Sun fi son 'yan sandan su je su ba su, su je kotun su karɓo wannan rekod ɗin su duba. Da haka kaga hannunmu a tight, ko da ina da shi ba zan ba su batun da ba nema su kai ba. Kuma in na ba su sai su ga kaman ko ina da wani interest ne ko makamancin haka. Wallahi ban mu da wani interest illa ai adalci. A yau in aka ce kotu ta ce bai shi da laifi, ba wani wanda zai sake daga wannan. Wannan mutumin da ya yi niyyar zai taimaka mata da aikin yi ko jari, ai is welcome address, is welcome abu, taimako ne. Amma tun da ya ce dan Allah ya to ya yi ƙoƙari ya gudanar. Duk da mun samu labarin ya ce wai tun da ta ce ita bata bar haƙƙinta ba ya fasa, to wannan daman ba mu muka yi mai dole ba, shi ya ga dama. A yau in ka ce ka yi niyyar alheri kuma ka ga cewa daman ka ce dan Allah ne, to amma kuma tunda ba a biya maka buƙatar ka ba.
Sai dai a lokacin da aka tuntuɓi shi Malam Usman Mai Dubun Isa, ya bayyana cewa wannan ba komai ba ne illa kalin sharri da tsohuwar matar tasa ke neman yi masa.
Ka kare kanka cewa da abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne?
A shirye muke, a shirye muke. Wannan abu is record, an riga an gama da shi a gaban alƙali. Already in ta ƙara ma duk inda ma ta je a shirye ake da ƙaryata ta, ana da hujja rubutacciya daga alƙali. Wannan ba ana abu ba ne. Yanzu wannan magana tana kotu. Yanzu ma in suka yi wannan, in aka suka kawo maganar ko ya kuka dan saka din a rediyo, wannan ku ba ta shafe ku ba, aikin ku ne.
Na'am. Na'am. Na gane.
Amma ita dole ta san ta yi defamation of character ne.
Na gane, na gane.
Kuma already ne ma kamar yadda in kun yi zan ɗauka.
Na'am.
Zan shiga da korafi a kanta. Wannan korafi nata tana karyata alkali ne da hukuncin da aka yi.
Na'am.
Sannan kuma tana da jayayya da hukuncin Allah a kanta. Saboda matar da ka aure ta tun shekara 13 ba ta gani, daga za ta iya maka sharri akan cewa idan nan ma kai ka rasa mata shi, bayan kai ne wanda kai ƙoƙarin idan nata ma ya dawo. Ba a taba kai ta asibiti an kashe mata kuɗi kamar yadda wato ainihin mijinta ya mata ba. Amma wannan abu da ta ɗauko tana so ta yi ko ɓata suna ko tana buƙatar wani kamar ta sa a daina ganin darajar ɗan adam, to fa Allah baya bacci, yana ganin komai. Kuma kamar yadda ta faɗa, alƙali ta raina alƙali hukuncinsa. Bugu da ƙari, ta yi wa Malam Ibrahim Khalil, sannan na malamin addinin musulunci, ƙorafi bayan ya bincike tabbatar da ƙaryarta. To ina ga har yanzu bata gaji ba ne, tana ƙara jayayya da abin da Allah ya mata.
Masu iya magana dai kan ce komai faɗin gona akwai kunyar ƙarshe.